Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 136. A yau za mu tashi akan fitacciyar jarumar Indiya, wato Rekha, da aka santa da yin amfani da suna ɗaya tilo, wato Rekha. Rekha fitacciyar jarumar Indiya ce wanda mafi yawan fina-finan da take fitowa an shirya su ne da yaren Hindi. Ana kuma yi mata laƙabi da jaruma mafi ƙwalisa, sannan kuma kyakkyawa da take ji da kanta matuƙa sosai wajen shahararta da alfahari da kuma jin kanta. Sannan an ce Rekha ba ta ɗaukar reni. Rekha ta ci zamani sosai a masana'antar shirya fina-finai ta Indiya, inda ta zarce sa'anninta wajen ƙaurin suna da har yanzu ana iya tunawa da ita, wanda saboda ƙaurin sunan da jaruma Rekha ta yi, har yara 'yan Zoom generation, wato 'yan Indomie generation, suna iya tunawa da ita albarkacin fina-finan da ta fito a baya-bayan nan, wato fim ɗin Koi Mil Gaya da kuma fim ɗin Krrish. Rekha ta fito a cikin fina-finai da akalla suka kai 180, sannan ta karɓi kyaututtuka da dama, wanda a cikin kyaututtukan da Rekha ta karɓa akwai Filmfare Award guda huɗu, akwai National Award guda ɗaya. Sannan yawancin role ɗin da Rekha take fitowa a cikin fina-finai tana fitowa ne a mai tsauri da kuma rashin ji da kuma jajircewa akan abin da ta sa gaba, wanda ake ganin cewa a zahiri ma haka rayuwarta take. Duk da cewa an so a daƙile rayuwar fina-finan Rekha, wato fim kariya da ƙalubale daban-daban da kuma baƙin fenti da aka rinka shafa mata iri-iri kuma daban-daban, amma Rekha ta zama jimrau kuma gamji jure sara da sassaƙa, inda ta kunnen uwar shegu da duk wani zagi da gutsuru tsoma, ta yasar da komai na baya, ta sake kafa kanta da sabon suna, inda aka manta da hoton da ake kallanta da shi a baya, ake kallanta da sabon hoton da ta sake kafa kanta bayan ta sake zuwa da sabon salo da kuma wani gawurtaccen kyau da ta sake yi. Sannan ta sake kwarewa wajen iya aika saƙon wasan kwaikwayo a harkar fina-finai. Sannan a shekara ta 2010 gwamnatin Indiya ta karrama Rekha da kyautar Padma Shri, kyauta ta huɗu mafi daraja a ƙasar Indiya.
मेरी जान, मैं चोरी चोरी तुझे प्यार कर रहा हूँ, आंखों से चुपके चुपके इजहार कर रहा हूँ।
Rekha, wadda ta gaji sana'ar fim a gurin mahaifanta, ta fara fitowa a cikin fim tun tana yarinya karama a cikin wani fim da aka shirya shi da yaren Telugu mai suna Inti Gutta, wanda ya fita a shekarar 1958. Ta kuma sake fitowa a cikin fim ɗin Rangula Ratnam a shekarar 1966. Fim ɗin da Rekha ta fara jagoranci a matsayin jaruma kuma cikakkiyar budurwa ya fito ne daga yankin Kannada, wanda aka shirya shi da yaren Kannada mai suna Operation Jackpot Delhi 99, wanda ya fita a shekarar 1966. Sai dai fim ɗinta na farko da ta fara fitowa a yankin arewacin Indiya da aka shirya shi da yaren Hindi mai suna Sawan Bhadon, da ya fita a shekarar 1970, shi ne ya fara ɗaga tauraruwarta da ta samu karɓuwar bazata. Duk da cewa kwa sauran fina-finan da take fitowa waɗanda aka shirya su da yarukan kudancin Indiya su ma suna kaiwa labari sosai, amma tauraruwarta bata bunƙasa ba har sai da ta fito a cikin fim ɗin Sawan Bhadon na arewacin Indiya da aka shirya shi da yaren Hindi. Jajircewa da sauya salo akai-akai da Rekha take wajen fitowa a cikin fina-finai ya ba da gudunmawa sosai wajen yin nasararta a harkar fina-finai, inda aka ce a duk lokacin da fim ɗin Rekha ya fito sai ta tsaya ta masa kallon tsanaki domin ta gano inda ta yi daidai da kuma inda ta yi kuskure, sannan ta fahimci abin da ya kamata ta rage ko kuma abin da ya kamata ta daɗa. Abin da ya sa ta fi kowace jaruma yawan fina-finai a kudu da kuma arewacin Indiya a daidai lokacin da ta yi zamaninta, inda ta kere sa'anninta da suka yi zamani lokaci guda. Rekha ta girke wa kanta kujera ta Mahadi Kature wajen kafuwa lamba ɗaya a sahun farko na jarumai mata a wancan lokacin a shekarar 1978, inda ta fito a fim ɗin Ghar da kuma fim ɗin Muƙaddar Sikandar, inda ta share shekara 10 ludayinta yana kan dawo tana jan zaranta tun daga farkon 80 zuwa ƙarshen 90, wato daga shekarar 1980 zuwa farkon shekarar 1990. Rekha ta fara karɓar kambun yabo na Best Actress a Filmfare Award a fim ɗin Khoobsurat a shekarar 1980, sannan ta sake karɓar wasu kyaututtuka da dama a cikin fina-finai irin su fim ɗin Basira, Ik Hai Bhool, Jeevan Dhara, Agar, Ghazab, Phool Bani Angaare, Tum Na Hote, Kailuk, Vijeta, Utsav da kuma fim ɗin Umrao Jaan da ya samar mata da kyautar National Award a karo na farko a matsayin Best Actress ta National Award, da kuma fim ɗin Kumari Maang, fim ɗin da ya samar mata da kambun yabo na Filmfare Award a karo na biyu da ta zama Best Actress. Wutar tashin Rekha da take ci balbal tamkar ana zuba mata fetur ta fara lafawa a shekarar 1990.
Saboda shigowar sabbin jarumai kuma sabon jini, inda fina-finanta suka rage tashi har sai a shekarar 1996, inda nan ma duk da cewa akwai jarumai sabon jini, ta sake sauya sabon salo, inda ta zo da salon wuf, wato ta fito a matsayin hamshakiyar mai kuɗi wanda take so ta yi wuf da wani saurayi sabon jini, wato Akshay Kumar, a cikin fim ɗin Khiladiyon Ka Khiladi. Sai dai a cikin fim ɗin Khiladiyon Ka Khiladi, Rekha ta sha suka sosai, inda aka ce mata, "Kina samun suka sosai fa." Ta ce, "Daga ina, manazarta ko kuma masu kallo?" Inda aka ce mata masu kallo ne suke sukanta. Take cewa saƙo ya isa inda ya kamata ya isa, domin ko nuna wa ɗan kallo zahirin abin da yake faruwa a haƙiƙani shine yake sawa ɗan kallo ya zagi tantiri a cikin fim. Domin ko da bata nuna haƙiƙanin abin da ke faruwa ba, to da ba zaginta za a yi ba, cewa za a yi bata iya ba. Amma yanzu tunda har aka fara sukanta, to lalle saƙo ya isa yadda ya kamata a ce an isar da saƙon. Daga ƙarshe manazarta suka tabbatar mata da cewa lalle saƙon ya isa, inda suka bata kambun yabo na Best Supporting Actress a cikin fim ɗin. Inda daga ƙarshe ta ce zagi baya yi wa Rekha komai, sai dai abin da ta sanya a gaba. Rekha ta sake fitowa a cikin fim ɗin Kama Sutra, fim ɗin da ta ce ta yi nadamar yinsa, domin kuwa ba a karanta mata dukkanin abin da yake cikin labarin fim ɗin ba. Ita dai an bata iya ɓangaren ta ne ta karanta, amma bayan fim ɗin ya fita ta ga cewa fim ɗin na nuna tsiraici ne. Sannan daga baya ta sake fitowa a cikin fim ɗin Asma shekara ɗaya bayan shirya fim ɗin Kama Sutra, wanda fim ɗin Asta ɗin ya goge mata haushin fim ɗin Kama Sutra, domin ko ta samu lambar yabo a cikin fim ɗin na Asta a shekarar 1997. Shekara ta 2001 Rekha ta samu lambar yabo a baki da kuma dangwalen tauraro daga bakin manazarta a cikin fim ɗin Zubaida da kuma fim ɗin Lag Ja. Sannan a shekara ta 2003 ta fito a cikin fim ɗin Koi Mil Gaya da fim ɗin Dil Hai Tumhara, fim ɗin da ya haɗa ta zumunci da Preity Zinta. Sannan fim ɗin Krrish na biyu a shekara ta 2006, wanda fim ɗin Koi Mil Gaya da fim ɗin Krrish su ne fina-finanta mafi tsada da kuma kawo riba bayan ta daina fitowa a matsayin budurwa. Saboda tsawon tarihin Rekha, anan za mu dangwala aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji ƙarshen tarihin Rekha, rayuwarta da kuma soyayyarta da Amitabh Bachchan, da kuma ƙalubalen da ta samu, da kuma auren da ta yi, da kuma ƙalubalen da auren ya ja mata. Ramas Azare kuke saurara.